Dakarun sojojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda guda 135 sun kuma kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su masu tarin yawa. Jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan, kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Dakarun rundunar sojojin sun sami nasara akan 'yan ta'adda masu tarin yawa a cikin sati guda da ya gabata. Rundunar sojojin sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda 135 tare da cafke wasu guda 185 a sassa daban-daban na ƙasar nan. Jami'an tsaron sun kuma kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su guda 129 a yankuna daban-daban na Najeriya. Dakarun rundunar sojojin sun kuma cafke mutane 185 da ake zargi tare da kuɓutar da mutane 129 da aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na faɗin ƙasar a cikin mako guda da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai na Hedikwatar Tsaro na ƙasa, wato Manjo Janar Edward Buba, ya bayyana hakan a ranar Asabar kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana hakan ne a hedikwatar tsaro ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja kamar yadda rahoton jaridar Vanguard ya tabbatar. Daraktan yaɗa labaran ya bayyana cewa 'yan ta'addan a yankin Arewa ta Tsakiya sun fara miƙa wuya ga rundunar sojojin ta Najeriya. A wani labarin na daban kuma kun ji cewa dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Haɗin Kai sun samu nasara hallaka 'yan ta'addan Boko Haram. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing kuma ku yi comment ku faɗi albarkacin bakinku. Muna godiya.